Kuma cikakkun labaran. Shugaban hukumar kula da nukiliya ta duniya ya ce yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya haifar da matsalar mai a Gabas ta Tsakiya. Matsalar da ta fi wadda ta faru sau biyu a shekarar 1970, haɗi da wadda yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar gaba ɗaya. Fatih Birol ya gaya wa manema labarai a birnin Australia, Canberra, cewa akalla kadarorin makamashi 40 ne a faɗin ƙasashe tara ko dai matsalar ta lalata ko kuma ma ta yi musu mummunar illa sosai. Shugaban hukumar nukiliya ya yi gargaɗin cewa matsalar da aka samu ta wucewa da mai a mashigar Hormuz za ta shafi tattalin arzikin duniya, musamman ma Asia. Shugaban na IAEA ya ce har yanzu ba a fahimci illar tasirin hakan ba sosai a Turai, kuma babbar hanya ɗaya ta magance matsalar ita ce buɗe mashigar Hormuz. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce babu wata tattaunawa da ke gudana tsakanin Iran da Amurka, tana mai mayar da martani ga kalaman shugaba Donald Trump. Wannan na zuwa ne bayan Trump ya bayyana cewa wato yayi tattaunawa ta gaskiya da Iran kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Sai dai Iran ta karyata wannan ikirari, tana cewa kalaman shugaban Amurka wani yunkuri ne na rage farashin makamashi da kuma neman ƙarin lokaci domin aiwatar da shirinsa na soji. Bayan Trump ya sanar da shafin na Truth Social cewa ya ɗage kai hari kan tasoshin wutar lantarki da kayan makamashi Iran da kwanaki 5, farashin mai ya faɗi yayin da kasuwannin kuɗi suka samu ƙarin darajar hannayen jari. Ta ce ba Iran bace ta fara wannan yaƙi, don haka duk wani kira na rage tashin hankali ya kamata a mayar da shi ga Washington. Iran ta ce za ta mayar da martani ga duk wata barazana daidai da irin tasirin da take da shi domin kare kanta, kamar yadda rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta bayyana a cikin wata sanarwa. Wannan na zuwa ne bayan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kai hari kan tasoshin wutar lantarkin Iran, tana mai cewa hakan zai kawo tsaiko ga ayyukan jin kai kamar asibitoci da cibiyoyin agaji da hanyoyin samar da ruwa da kuma cibiyoyin tace ruwa. Sanarwar ta kara da cewa idan aka kai hari kan tasoshin wutar lantarki Iran, to Iran za ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan tasoshin wutar lantarkin ƙasashen yankin da ke samar da wuta ga sansanin Amurka. Haka kuma za su kai hari kan cibiyoyin tattalin arziki da masana'antu da makamashi da Amurkawa ke da hannu a ciki. Rundunar ta kuma musanta zargin da Donald Trump ya yi na cewa Iran na shirin kai hari kan cibiyoyin tace ruwan gishiri. Sanarwar ta ce sojojin Amurka sun kai har-hari kan cibiyoyin samar da ruwan guda biyar, ciki har da cibiyar tace ruwa da tsibirin Qeshm, amma IRGC ba ta taba kai irin wannan hari ba. Saboda haka ne Iran ta ce za ta mayar da martani ga duk wata barazana daidai da irin tasirin da take da shi. A wani labarin kuwa, hukumar makamashi ta duniya IEA ta yi gargaɗin cewa yaƙin da ake ci gaba da gwabza a yankin Gabas ta Tsakiya na iya haddasa gagarumar matsalar makamashi mafi muni da ba a taɓa fuskanta ba a duniya. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta sanar da ƙara yin ɗamara domin ci gaba da gwabzawa har zuwa wasu makonni a nan gaba, tare da kai sabbin har-hare kan Tehran, babban birnin Iran. Shugaban hukumar ta IEA ya ƙara da cewa babu wata ƙasa da za ta iya tsira daga wannan matsala inda aka ci gaba da yaƙi idan aka ci gaba da yaƙi. A don haka ya zama wajibi duniya ta yi taron dangi domin yi wa tufkar hanci. A cewar hukumar bincike ta zirga-zirgar, wato ta ce zirga-zirgar kayayyaki ta ragu da kashi 95 a mashigar Hormuz, wanda kaso 20 na makamashi da duniya ke amfani da shi ke wucewa ta cikinsa. Wannan matsala da ake ciki yanzu. To na duba za a yi ma wannan batun.
To ai jibe da inda yaƙi yake, to ba abin alheri ba ne ba.
Haka ne.
Kuma alheri baya biyo baya a duk lokacin da aka yi yaƙi. Kuma idan masu sauraro ba su manta ba, wannan yaƙin na Iran da Isra'ila da Amurka wani abu ne wanda wata da watanni mun yi hasashe da faɗar abubuwan da za su iya faruwa idan an shiga yaƙin tun a wannan lokacin.
Kuma mafi yawan hasashe ko abubuwan da muka faɗa a teburin nan namu diplomasiya, ai sun ma faru ne, ba sun fara faruwa ba, ƙwarai da gaske. Idan kika duba za ki ga Iran ta daɗe tana jiran wannan ranar, kuma a shirye take ta fuskanci kowace irin barazana daga Amurka ko daga Isra'ila akan abin da ita Iran take ganin daidai ne kuma haƙƙinta ne don ta kare martaba da 'yancin kanta da ƙasar baki gaba gaba ɗaya. Saboda haka wannan dalilin ya jawo kika ga cewa duk irin yadda aka yi ƙoƙarin a zauna a teburin sulhu, duk da mu muna kallon wannan yunkurin da ita Amurka take a matsayin ƙarya da yaudara, amma kin ga abin bai kai ga inda ake son a kai ba. Ƙarshe sai da aka zo aka faɗa yaƙi. Kuma dama mun sha faɗa wannan teburin namu na diplomasiya cewa yaƙi tsakanin Amurka da Iran wato lokaci ne kawai bai yi ba, amma za a yi shi.
Gashi kuwa.
Amurka ta sha turo Isra'ila ko tana turo Isra'ila ta aikata munanan ayyuka a cikin ƙasar Iran ba tare da ita Iran ɗin ta yi wani martani mai zafi ba, saboda ta san wataƙila wani gwaji ne ko kuma wani abu ita Amurkan take son ta gani ko ta sani dangane da ƙarfin ita Iran ɗin ko irin shirin da Iran take da shi.
Amma kaga sai suka yi
Kuma kin ga suka yi shiru. Saboda haka har aka zo aka gabza yaƙi na kwana 12 da mu muna kallon sa a matsayin gwaji ne dama na gwada ƙarfin Iran ne, a ga irin shirin da take da shi, a kan ta ina za a iya bullawa dan a karya ta.
Kuma sun gani din.
Kuma kin ga Iran a lokacin kin ga ta yi amfani da salo da dabaru irin na zamani na yaƙi, sai ta ƙi amfani da cikakken ƙarfinta, ta yi amfani da ɗan matsakaicin ƙarfi.
Ɗan kaɗan daga cikin abin da
Kwarai da gaske, har aka zo aka kawo ƙarshen rikicin na kwana 12 tsakaninta da ita Isra'ila. To a wannan turmi na biyun shine babban abin da dama ake tsoron ya faru, saboda idan ya faru duniya za ta fuskanci babban matsi na tattalin arziki da abin da shafi harkar mai da iskar gas da sauran abubuwan da suke da alaƙa da kasuwanci. Kuma kin ga abin da ya ji ya biyo baya. Kuma dama Iran ta sha faɗa cewa duk lokacin da Amurka ta ƙaddamar da hari a kanta ko ta ƙaddamar da yaƙi a kanta, to ita Iran tana kallon wannan a matsayin abin da ake kira a regional war kenan. Saboda Iran bisa ga abin da yake a bayyane, ita ta ce wato ba ta da makami da za ta iya harbawa daga Tehran ko daga Natanz ko daga Isfahan ko daga Fordo ko daga Qom ya tafi Washington DC ko New York City ko sauran California da sauransu. Amma ta ce tana da makaman da za su iya farmakar duk inda take so ta hara na kadarorin Amurka yankin gabas da tsakiya. Kuma kin ga abin da ya faru kenan. Martanin da Iran ta yi ƙasa da awa 2 ko 3 bayan ƙaddamar da harin da ya sanadiyar wato mutuwar Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addinin ƙasar Iran. Wannan wani martani ne wanda ba wai duniya a hatta ita Amurkan da ta ƙaddamar da harin akan ita Iran ɗin, martanin da Iran ɗin ta yi ƙasa da awa 4 ya ba ita Amurka mamaki da irin ƙarfi da kuma irin shirin da Iran ta yi a yaƙin. Idan kika duba za ki ga dama mun sha faɗa cewa Amurka ba ma da tantama tana da ƙarfi da kayan aiki da za ta iya farmakar ko ina take so a cikin Iran. Tana da makamai da abin da yake wato ƙarfin leƙen asirin Amurka ya kai da Isra'ila su aiwatar da duk irin mummunan aikin da suke so su aiwatar akan Iran. Amma abin tambayi shine abin da zai biyo baya na martani ko ramuwar gayya da Iran za ta yi. Amurka ta shirya wannan ko bata shirya ba?
Saboda kaga dai yanzu ita kanta Iran din tana cewa a shirye suke su mayar da martani daidai da abin da aka aikata.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Idan kika duba za ki ga su Iran wato da yake tsohuwar daula ce, kuma su sun daɗe sun saba da gwagwarmaya. Kuma suna da ilimi, wato suna da kimiyya da fasaha, suna da dabaru na yaƙi, dogo ko gajeren yaƙi.
Kowane sun
Kowanne sun shirya masa. Kuma kamar yadda muka sha faɗa a baya shine su ba wai jira suke yi sai matsala ta zo gare su ta same ba, dama suna shirya mata.
su nemi yadda za su magance
Abinda shugaban rundunar IRGC din yake magana shine ya ce wannan yaƙi ne wanda shekara 37 da ta wuce suka shirya masa. Kuma a yau da ake kwana na 24 ko 25 da fara yaƙin, abinda ita Iran take magana shine A makon da ya gabata ne kaɗai ta fara amfani da sababbin makaman da ta ƙera a shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2025.
Wanda
Amma duk tsofaffin makamai da suke amfani da su, Ai duk duniya babu wanda zai iya fitowa ƙarara kai tsaye ya gaya miki ga irin makamai ko ƙarfin da Iran take da shi.
makaman da suke da su ba adani.
To amma wannan yaƙin da ake gwabzawa a yau ya ƙara fitowa da duniya wace ce Iran, kuma ya sake nuna duniya wani irin shiri Iran take da shi.
Da kuma wani kalar ƙarfi take da shi na mayar da martani.
Wani irin ƙarfi take da shi. Idan kika duba za ki ga mu a wajen mu da alƙalima da muke amfani da su a wajen mu, wannan yaƙin faɗuwa ce ga Amurka da Isra'ila, kuma abun kunya ne ga shi shugaba Trump. Saboda shi shugaba Trump duk da ɗan gaba gaɗi ne, yana yin abubuwa ne ba tare da dogon tunani ko dogon hange ba, amma ya sani cewa Iran ba Venezuela ba ce ba, Iran ba Iraki ba ce ba, Iran ba Syria ba ce ba. Iran ƙasa ce wadda take da adadin mutane miliyan 90, kuma ƙasa ce wadda take da girma da faɗi na ƙasa ƙwarai da gaske, kuma mutanenta mutane ne masu kishin kai da kishin ƙasa, ta yadda yana da wahalar gaske ka yi amfani da wata dama da kake da ita ka yi batu su baka dama don a ci amanar ƙasa. Duk da ana iya san ana samun wannan cin amanar ƙasar nan da can, amma bai kai matsayin da Amurka da Isra'ila suke zaton sai kai ba. Saboda haka manufofin Amurka yadda ba su sauya ba dangane da bukatun da suke da su a yankin Gabas Tsakiya, haka Iran daga sanda aka fara yaƙin zuwa yau bata sauya daga yadda take kallon rikicin ba, kuma ta tsaya ta riƙe martaba da kimarta, tana ganin cewa zai wahalar gaske a iya amfani da wata barazana kowace iri, ko da ƙarfin soja ko barazana ta kare tattalin arziki, a iya tirsasa mata ta ba da kai bori ya hau. Kuma da mun sha faɗa wannan, babu abin da zai kai ga Iran ta kai ga miƙa wuya ga Amurka, sai dai in wannan masu da alkyabbar sun ƙare, amma abu ne mai wahala gaske, Jibiya.
To kamar yanzu yadda ka ce shi Trump yana abu kaman gaba gada ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. Yanzu za mu iya mu ce shi a yanzu fatansa ya ga cewa sun yi nasara, amma kuma bai san wani iri tanadi Iran take da shi ba a kansu.
A'a, fatan Amurka shine ta yi nasara. Ai kafin a fara yaƙin da sati ɗaya, Amurka tana da blueprint na yadda za a fara yaƙin da yadda za a ƙare. Ai manufofin yaƙin guda biyu ne. Manufa ta farko shine wato a karya ƙarfin ƙirƙirar makamai ko ƙera makamai na
Da Iran da take da shi.
Na biyu shine wato a sauya gwamnati, regime change kenan.
To za su iya?
Ai kowa ya ga abin da ya faru a kwana 21. A yau Amurka ta sauya daga matsaya, daga duk manufofin da take da su na farkon fara yaƙin. A yau Amurka ta sauya ta koma wani abu daban.
Za ta canza tsarin ta.
Ta ma canza duk manufofin, babu wadda aka ɗauki hanyar cin mata. Abinda su suke tunani shine kauda Ayatullahi Ali Khamenei wataƙila zai iya ba su dama wato su samar da wani sabon sauyi ko tsarin shugabanci a Iran wanda zai yi daidai da manufofin Amurka ko bukatun ƙasashen Turai a Iran. Amma mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei sai ta zama ta buɗe wani sabon babi, duniya ta fuskanci yadda Iran ma take tafiya a ƙarƙashin mulkin Ayatullahi, saɓanin abin da ake gani a yanzu. Ayatullahi kusan mutum ne wanda ya yadda da abu hanyar diplomasiya, a yi duk abin da ya dace don a zauna lafiya.
Kawo sulhu.
Kusan alƙalama sun nuna shi ne ya ɗauki matakan dakatar da shirin Iran ma na mallakan makamin nukiliya. Wataƙila ba don matakin da ya ɗauka ba na ƙoƙarin dakatar da shirin da yanzu Iran ta ayyana kanta a matsayin
Su ba su sani ba kenan.
Ba su san wataƙila ai kau da Ayatul da sun sani.
da suka ya ballo shi yake ƙoƙari ma ya kakkare abubuwa.
Hukumar leƙen asiri ta CIA, hukumar leƙen asiri ta Mossad, da hukumar yaƙi da ta'addanci ta duniya ta Amurka duk sun fitar da bayanai sun nuna shugaban Trump cewa kau da Ayatullahi wato ba shi ne zai kawo ƙarshen mulkin jamhuriyar musulunci a Iran ba.
Amma sun sanar da shi hakan tun kafin a kau da shi.
Kwarai da gaske sun sanar da shi kuma, amma idan kika duba zaki kamar da daga miki, shugaba Trump wani mutum ne wanda yake controversial mutum
To za a iya cewa baya ɗaukar shawara
Ba mai ɗaukar shawara ba ne, yana ganin cewa ya kai matsayin ya ɗauki kowane irin mataki.
Shi ya kai
Idan kika duba za ki ga akwai tsohon shugaban hukumar tattalin kula da tattalin arziki na America wanda ya aiki da ofishin shugaba Trump a shekara ta 2017, Gary Cohen. Wanda yake faɗar irin gwagwarmaya da ya sha da shugaba Trump da irin yadda suka Samu matsaloli da masu bai shawara a lokacin da yana shugaban Amurka a wancan lokacin. Mutum ne wanda baya ɗaukan shawara, mutum ne wanda yana ganin cewa Amurka tana da ƙarfi da burin ƙasar da za ta iya samar da komai da ƙarfi. Alhalin a duniyar da ake ciki a yanzu shine ba za ka iya mallaka komai da ƙarfi ba, ba za ka iya sauya komai da ƙarfi ba. Mafi yawan abubuwa dole akwai buƙatar abu hanyar diplomasiya da sulhu da zaman lafiya. Amma shi shugaba Trump ba haka ba, don Gary Cohen ya ce ana zama da shugaba Trump a zartar da wani hukunci, kowa ya yadda, har shi shugaba Trump yadda za a tafi a aiwatar da wani hukuncin. Amma gobe da safe idan shugaba Trump ya taron 'yan jarida, sai ya fito da wani abu sabanin abin da aka tattauna da shi. Dan Gary Cohen ya ce akwai yana iya yana fitowa da sassafe sammako ya zo ofis shugaba Trump ya ɗauke wasu files waɗanda shugaba Trump zai sanya hannu da safe, wanda in aka sanya, inda an sanya hannu akan wannan files ɗin, tattalin arzikin Amurka da duniya gaba ɗaya zai iya samun koma baya. Saboda haka ba mutum ba ne mai ɗaukan shawara, mutum ne wanda yake ɗan gaba gadi, kuma ra'ayinsa da tsarinsa ya bambanta da sauran shugabannin Amurka. Idan kika ɗauki Barack Obama, idan kika ɗauki shi shugaba Joe Biden, idan kika ɗauki irin su Bill Clinton, irin su Obama da sauransu, ai shugabannin Amurka ne waɗanda babu yadda shi Prime Minister Isra'ila Netanyahu bai yi ba ya gamsar da su a farwa Iran da yaƙi. Amma su saboda suna hanga wasu hango, suna duba irin abin da zai je ya dawo, suka ƙi yadda da wannan bukatun na ƙasar Bono Isra'ila, suka zaɓi a bi hanyar sulhu da diplomasiya a zauna lafiya da Iran. Amma shi shugaba Trump, kin ga wato ya samu shi Benjamin Netanyahu ya samu shugaba Trump wato stupid enough ta yadda zai iya gamsuwa da duk abin da ya gaya masa, a je a shiga yaƙin da in an shiga ba a san yadda za a fita ba. Kuma kamar da muka sha faɗa ne a baya, ba fara yaƙin ba, ba ƙarfin yin yaƙin ba ne Amurka ba ta da shi, ba ƙarfin tattara bayanan sirri ba ne Amurka da Isra'ila ba su da shi. In an fara yaƙin, yaushe za a gama, yaya za a gama, kuma menene manufofin yaƙin, za a iya ci musu ko ba za a iya ci musu ba.
To su Isra'ila za a iya a ce sun shirya ma duk kalar yaƙin da zai biyo baya, kuma suna da wani tsari da suka yi wanda za su iya kare kansu a kowane yanayi aka kai ga wannan yaƙin?
Dangane da yaƙin Iran da Amurka ko Iran da Isra'ila, Isra'ila ba ta da wani shiri face abin da Amurka ta shirya mata. Isra'ila ba ta da wani buri ko wata buƙata da ta wuce buƙatar da Amurka take da ita, musamman yankin Gabas Tsakiya. Saboda ita Isra'ila wato 'yar Amurka ce, kuma aikin Amurka Isra'ila take a Gabas Tsakiya. Saboda haka ko da yau shugaba Trump yana ganin cewa lokaci da ya kamata Amurka ta fita daga yaƙin, amma muddin Isra'ila tana ganin a cigaba da yaƙin ko kuma an kusa cimma nasara, ba lallai Amurka kai tsaye ta iya yadda ta fita daga yaƙin ba tare da an cimma muradan da ake son a cimma ba. Amma sai dai akwai haɗari.
Za ta cimma muradin nata?
Babu ko alama, dan ba a ma kama hanyar ba.
To. Wai ina duba yanayi ne na lokaci, muna da ɗan sauran lokaci.
So saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Idan kamar da na faɗa, idan masu sauraro ba su manta ba, mun sha abin da muka faɗa a baya shine manufofin da Amurka ko bukatun da Amurka take da su dangane da yaƙin manufofi ne masu haɗarin gaske. Manufofi ne waɗanda yana da wahalar gaske a iya cin musu. Ayatullahi kowa ya gani kuma kowa ya ga irin rawar da aka taka. Isra'ila da Amurka suna ganin nasarar da suka samu ko gagarumin nasara da ka samu a ranar farko ta fara yaƙin ta kau da Ayatullahi, suna kallon wannan a matsayin wani gagarumin nasara da za ta iya kai su ga cimma dukkan muradunsu. Amma kin ga ƙarshe ga abin da ya faru, mutuwar Ayatullahi ta buɗe Pandora box, wani yanayi na tashin hankali wanda kusan duniya ba taɓa ganin irinsa ba.
Wanda kuma idan har ba su janye din ba yanzu ba a san me gaba za ta haifar ba.
Ba san ai yanzu kin ga Iran ta ɗauki matakin rufe mashigin Hormuz, wanda kowa yana ɗanɗana kudarsa. Kuma Amurka ta yi barazanar yin amfani da ƙarfi ta buɗe mashigar, kuma tana neman tallafi da taimakon ƙasashen duniya, kuma da sinki. Kuma abubuwa guda biyu da suka faru a makon nan wanda suka ɗaga wa duniya hankali, wanda za su iya zama game changer a yaƙin, shine makami mai cin kilomita 4,000 da Iran ta harba sansanin sojan Amurka da Burtaniya da yake Diego Garcia.
To amma kana gani idan abu ya citira, Amurka za ta iya saduda?
A Amurka ta saduda, kawai dai tana ganin neman hanyar da za ta gudu ne yanzu babu. Amma shi shugaba Trump ai yanzu duk yadda yana yin duk abin da yake ganin mai yiwuwa ne ya ga cewa Amurka ta gudu, saboda gaba kura ne bayan sa yake.
Idan shugaba Trump a yau ya ayyana nasara, ko da ta ƙarya ce, ya gudu daga yaƙin, to ya zubar da kimar darajar Amurka a duniya baki ɗaya. Kuma wannan yaƙin ƙwarai da gaske ƙwarai da gaske Kuma yaƙin.
Kuma za a dinga kallon su a matsayin waɗanda suka kasa.